Yau dai an yi zaman kotu akan Ali Nuhu da shi da jaruma a masana'antar Kannywood wanda aka fi sani da Hannatu. Masu sauraro, ku biyo mu don jin cikakkun rahotannin kan yadda ta kaya tsakanin Hannatu da ita da wato Ali Nuhu. An yanke wa Hannatu hukunci akan diyya 250,000 za ta biya kan cin mutuncin da ta yi wa wato jarumi a masana'antar Kannywood, ta shirya fina-finai, kan yadda ta ci mai mutunci. Shi kuma Ali Nuhu ya ba ta haƙuri kan yadda ya ci mata mutunci kuma ya gaggaya mata maganganu a social media. Masu sauraro, kamar da ku sani dai, Hannatu ta ba da haƙuri sosai, amma kuma an ce ba haƙura ba saboda sai ta biya diyyar da ta ci mutuncin wato mai Kannywood gabaki ɗaya. Kuma kuɗi ba ƙananun kuɗaɗe ba, manyan kuɗaɗe. Kamar da ku sani dai, jarumi Ali Nuhu dama an ce shi ya kai ƙara kotu. Yau dai an yi zama kuma an yanke hukunci. Kotu ta yanke hukunci bisa laifin da Hannatu ta aikata wa wato jarumi a masana'antar Kannywood. Kuma ta ba shi haƙuri sosai kan cin mutuncin da ta yi masa. Masu sauraro, game da ku sani dai, Hannatu ta fito ta faɗa da bakinta, ita ba ita ta mai laifi ba, shi ya yi mata laifi. Kan ta gayyace shi wani fim nata da zai za ta haska, ta gayyace ta ce don Allah don Annabi da ya taimaka ya zo ya yi mata shooting. Ya nuna girman kai da isa da jijji da kai. Ita kuma ta turo mai da saƙonni kala-kala na cin mutunci, kuma ta gaggaya mai maganganu kala-kala. Ta ce ita ba ta son girman kai, kuma duk wanda yake girman kai ɗan wuta ne. Shi kuma ya ji haushi ya kai ƙara kotu bisa abubuwan da ta aikata. Masu sauraro, a nan za mu dakata da kawo muku wannan labari namu mai albarka. Ka shiga YouTube channel ɗinmu mai suna Hausa Face, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne mun ɗora sababbin labarai ko shirye-shiryenmu za su zo gare ka. Mun gode da sake kasancewa da mu da kuke a kowane lokaci. Kar ka manta, in bidiyon mu ya burge ka, dan Allah da Annabi da aka taimaka kai mana sharing a ƙarƙashin bidiyon nan namu, comment kai mana. Mun gode da sake kasancewa da mu da kuke a kowane lokaci. Hausa Face TV, tashar al'umma.